Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ɗan Minista, wallafar shahararriyar marubuciyar Husba Ahfana, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne yayin da Amina ta yi shiru sai da ta gama tunani sannan ta ce, "Na ji Shatuwa, Allah ya shirye ku, sai maganar girki, kin iya ko?" Baki ta washe ta ce, "Eh, na iya sosai ma kuwa." Ta ce, "To, za a yi miki sayayyar duk abin da ya dace na kayan abinci. In kin warke, in za ki koma sabon gidan ku ke da Nabil, sai ki fara girki. Yanzu a nan momi ce za ta na sawowa ana kawo muku har ki warke. Yanzu ki je ki wanke fuskar nan taki, ki yi alwala ki yi sallah. Na ji an kira, ni ma bari na je na yi." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Nabil ɗakin Alhaji Sani ya shiga, ya je ya kwanta, don shi abin ya zame mishi kamar al'ada. In aka ɓata mishi rai, ɗakin mahaifin shi yake zuwa ya kwanta, ko ya shiga ya zauna har ya wuce. Zama ya yi kan kujerar da ke ɗakin, sai fuskar da numfashi yake. A fili ya ce, "Sai na yi maganin ki yarinya, yadda in kin ganni ko gaba za ki na gudu na." Minista ne ya shigo ɗakin, yana ganin Nabil ya san ran shi a ɓace yake. Da sauri ya ƙarasa wajensa ya ce, "Kai da wa Nabil? Ba dai tun abin da babba ya maka ba ne kake fushi baka wuce ba. Na ce maka ai zan rarrashi babba ya haƙura ka sake ta, har mazagai je na roƙe shi. Jira nake a kwana biyu tukunna. Ni ma kaina wallahi ba son yarinyar nake ba. Ga kuma wannan mara mutuncin tsohuwar nan tata. Ai dole mu rabu da mugun iri. Ni dai na faɗa ma ka gana wa yarinyar azaba. Kar ka taɓa raka mata. Da kanta za ta je ta samu babba ta ce ya sa ka sake ta. Ko me ta maka kar ka bar ta. Kai mata abin da ya fi wanda ta maka kaji, ni na saka ka." Nabil ya ce, "Ai duk abin da ka ce min na yi duk sai na yi daɗi har da ma ƙari. Yanzu yanzu ka ga me ta min? Mami ce ta hana ni hukunta ta, da sai ta raina kanta." Minista ya ce, "Ka min daidai ɗana, ni wallahi na rasa me Hajiya Fatima take nufi da kai. Kullum ba ta goyon bayan abin da kake yi. Ni ma kaina mijinta ba ta goyon bayana. Yanzu abin da nake so da kai, ka kwanta ka huta kafin zuwa anjima. In kana son kuɗi ma, ka ɗiba in ka tashi." Minista wajen Hajiya Fatima ya je ya same ta ya ce, "Fatima, yanzu don Allah me yake damun ki? Ke kuma haka kike ba kya kishin ɗanki da mijinki? Kowa ma ya taka su ba damuwarki ba ne? Ina ‘'yar sadakar da aka ba wa Nabil don ƙaniyarta? Neman ta nake. Me Nabil ya mata ta ɓata masa rai? Ke kuma da yake ba ɗan naki kike ba, shine kika hana shi da ke ta. Ko ke fa, na ga alama kamar kina goyon bayan auren nan da babba yawa Nabil. Anya ko ba sa hannunki a ciki? Ni fa na fara zargin ki, dan ke ba san Nabil kike ba." Dariya Hajiya Fatima dai ita ce, "Gaskiya girma ya faɗa Alhaji, abin naka daɗa ci gaba yake. Yanzu kai baka ji kunya ba da ka zo kana kumfar baki akan yarinyar nan? Gaskiya kai wa kanka faɗa, saboda ka ba kar a ji kunya. Ni wanka zan shiga, ka ga tafiya ta. Don ko me zan tsaya ce maka ba shiga kunnuwanka zai yi ba. Baka ji na babba ba, bare kuma nawa, kai da ɗanka, Allah ya kanar da ku." Dare na yi, lokacin kwanciya bacci ya yi, Nabil ya fito daga wajen minista, ya zo shigewa ya ga Shatuwa da Hajiya Fatima a falo suna hira, ko kallon inda suke bai yi ba, ya shige yana jin abin da zai wa Shatuwa in ta kuskura ta shigo ɓangarensa. Yana shiga ya ƙare wa ko'ina na wajen kallo, a fili ya ce, "Allah ya taimake ki yarinya, ba ku ɓata min wajena ba yau, da kin ga rashin mutunci ina jira yau na ga ina za ki kwana." Ɗakinsa ya shiga ya je wanka, ya shirin kwanciya bacci. Kwanciyarsa ya hankali kwance, bacci ya fara ɗiban shi ya ji ana buga ƙofa kamar za a ɓalla. Can kuma ya ji muryar Shatuwa na magana, "Ka buɗe min ƙofa wallahi ko na hana ka bacci. Wallahi babu inda zan je na kwanta sai a wannan ɗakin. Ka fito ka bar min ɗakina, ni kar ka sa min ƙazanta a ɗaki." Da ta ga ba zai fito ba, fita sai ta je kicin ta ɗauko ludayin miya, ta zo ta hau yin kiɗa da ƙofar ɗakin da Nabil yake ciki. A.
A kulle, ta cika ko'ina da ƙarar kiɗan, amma can da ta ga bai mata ba, ta hau waƙa, ɗan Dauda mata maza, mai shigar mata rabi aljani rabi mutum, an ji kunya mai zamamman wando, mai wuya da sarƙa, mai fenti a gashi, mai tafiyar 'yan kaciya. Kiɗan da take bai ɓata wa Nabil rai sosai ba, sai wannan waƙar da take masa. Ai a wani zabure ya ɗuro daga kan gadon, ya hau neman abin da zai zane ta da shi. Dube-dube ya fara yi, ya gano belt ɗin shi, ya ɗauko ya nufo ƙofar ɗakin, ya buɗe, cikin ɓacin rai ya yo kanta zai dake ta, ita kuma daman ta shirya wa hakan. Ta san yanzu ta tunzuro shi, ran shi ya ɓaci, don ta fahimta baya son tana kiran shi da sunayen banza da kuma waƙar da take mai, don ta ga ransa ya ɓaci ranar da ta sa ƙawayenta suka yi masa waƙa. Tana ganin ya buɗe ƙofar yayo kanta zai fara zuba mata a jiki, sai maza ta buɗe ledar da ke hannunta, ta hura masa ƙararar da ta yi alƙawari sai ta yi masa a jiki, shi da nesa, in har shi ma bai daina yi wa iya rashin mutunci ba. Tun daga can ta kwaso shi a gidan mai gari da za ta taho Abuja, ta koyi sa'a ta fesa masa da yawa, ya shiga jikin shi sosai, kuma duk dukan da zai mata baya samun ta kaucewa take, suna zuwa suna ta zagaye falon wajen nashi. In ta ga zai cin mata ya same ta, sai ta maza ta tura kujera wajen da yake, shi kuma sai ya tsalle ya tsallake. Ta ce lokaci kaɗan na baka, za ka yi sanyi ne. Yau za mu ga ainihin rawar ɗan Daudu mai tafiyar 'yan kaciya. Ai kowa ya ci tuwo da ni, miya na sha. Yadda ka karya min hannu na sha azaba, wallahi kai ma sai ka sha tawa wahalar. Yau sai ka yi kwanan zaune. Yanzu muka fara wasan, mu zuba mu gani. Wa zai gaji tsakanin ni da kai? Ba wai ba ka son mata ba, ai kuwa za ka ga aikin mata. Ka kira ni 'yar ƙauye, to ga aikin 'yar ƙauyen nan ka fara gani. Don yanzu na fara, ban fara komai ba, ina da salo kala-kala, kuma duk sai ka sha su, gobe ma ka ƙara shiga gona ta. Allah ya ba wa Nabil sa'a ya kama Shatuwa. Ya daga hannu kenan zai zuba mata belt ɗin, ya ji lokaci ɗaya kamar an zuba masa ma wani mahaukacin ƙaiƙayi. Ai bai san lokacin da ya saki hannun Shatuwa ba, ya tsaya yana daurewa. Aikin yana daurewa bai san sanda ya fara tsalle ba, yana susa yana tsalle, yana zagaye falon yana hawa kan kujera. Ai bai san lokacin da ya cire rigar jikinsa ba, ya fara ihu yana kiran Daddy. Me Shatuwa za ta yi in ba dariya ba, har da kwanciya. Yadda ta ga yana yi yake daɗa ba ta dariya. Waƙa ta yi masa, a sosa, a sosa, a sosa, babu ciwo cinnaka ya cije shi, a sosa, a sosa masa, wayyo Allah a sosa. Ka ga yadda za ka na yi in kana so ka daina jin ƙaiƙayin? Ka ga yadda ake yi a garinmu, duk yadda na yi ka yi. Ai da sauri ya yarda da abin da ta ce da shi, don shi ya ma manta faɗan da suke yi, don azabar ƙaiƙayin da yake ji. Rawa ta fara yi tana juyi tana waƙar a sosa, shi kuma bawan Allah don azaba rawar yake yi da waƙar bilhaƙi. Yadda ta ga yana rawar shi ya bata dariya. Dariya take ta yi don mugunta. Dogon wandon nan shi ma cire shi ya yi, ya koma daga shi sai gajeren wando. Ta ce, duba da gudu ka tafi wajen su momi ka nuna musu kafin ka je, za ka daina shi. Ai kuwa ya ce, to ina hanyar? Ta ce, ka ganta nan. Ai kuwa ya zuba da wani mahaukacin gudu ya fice. Shatuwa ta kuma fashewa da dariya ta ce, kaɗan ka gani, in dai ni ce, yanzu ka gani, sai na je na yi bacci, sai na je na yi bacci na hankali na kwance, kai kuma ka kwana a zaune. Ta shige ɗaki ta kwanciyar ta hau bacci cikin kwanciyar hankali. ‘Yan aikin gidan duk wanda ya ga Nabil ya taho da gudu ba kaya a jikinsu, su ma sai su zuba da gudu, kowa na neman wajen ɓuya. Tun daga bakin ƙofa yake ƙwalla kiran Daddy, Mommy ku fito zan mutu. Da gudu ya ƙara shigowa, Minista na jin kiran da Nabil yake masa, ya fito hankali a tashe, inda ya ga Nabil shi ma abin ya ba shi tsoro. Ga jikin Nabil sai ya tashi ya kamar ƙuraje ne, ya fito masa abinka da farin mutum. Cikin tashin hankali minista ya ce, me ya same ka? Na shiga uku Nabil, kar ka tafi ka bar ni, zan shiga mugun hali, ni ma za a iya rasa ni. Waye ma wannan abin haka? Hajiya fito ki ga me ya samu ɗanmu, ki fito ki taimake ni zan rasa farin ciki na. Hajiya Fatima ita ma cikin tashin hankali ta ƙaraso wajen ta ce, me kuma ya faru da daddaren nan? Me zan gani haka Nabil? Tsaya na gani. Da ƙyar ta samu ya tsaya ta gani. Lokaci ɗaya ta gane me ya a jikin Nabil. A hankali ta ce, wallahi na san ke ce Shatuwa, ke ce za ki iya zuba wa Nabil karara a jiki. Daman shi ne abin da kika yi dako tun daga mazagai. Allah ya shirye ku ku daina wa junanku mugunta. Mu je ka fara yin wanka da ruwa mai zafi tukuna sai na shafa ma magani. Ko kuma Alhaji, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Yanzu zai daina jin abin da yake ji. Nabil bai ma san yayan nashi na magana ba. Shi ta kanshi yake. Yana roƙar Hajiya Fatima da minista su sosa masa.
Da ƙyar Hajiya Fatima ta sa minista ya kama hannun Nabil aka kai shi ban ɗaki. Aka haɗa masa ruwan zafi ya samu ya shiga ya wanka. Yana fitowa Hajiya Fatima ta sa ya shafe ko'ina na jikin shi da manja, sannan ya ji daɗin jikin nashi. Ƙaiƙayin ya daina, bai san sanda baccin wahala ya kwashe shi ba. Ranar dai bai kwana a wajensa ba, sai a wajen su Hajiya Fatima ya kwana, a ɗaki ɗaya daga cikin na ‘'yan uwan shi mata da aka ware musu. Kafin safiya, zazzaɓi mai zafi ya rufe shi, sai da aka kira dakta ya zo ya duba shi. Hankalin minista kuma in yayi dubu ya tashi, ɗan so babu lafiya, ko abincin kirki ya kasa ci yana ta lafiyar Nabil ɗinsa. Shatuwa kuwa ba ta san ya Nabil ya ƙare ba, da ta sa shi ya fita, baccin ta ta sha har gari ya waye. Ita da ma manta da babinsa, saboda burinta ya cika, ta fara bashi wahala. Nabil da ya tashi da safe, tunanin abin da ya faru jiya tsakanin shi da Shatuwa ya fara. A fili ya ce, tabbas ita ce silar komai jiya, ai kuwa zan yi maganinta, ni ba babba ka haɗa ni da wahala. Tun daga ranar da na haɗu da annobar yarinyar nan shikenan komai nawa ya fara samun matsala. Kullum bana cikin farin ciki saboda ita. Dole ne ma na bar garin gaba ɗaya. Hajiya Fatima ce ta shigo ta samu Nabil ta ce, Nabil ka tashi? Ya jikin naka? Ya ce da sauƙi momi. Ta ce to alhamdulillah Nabil, yau so nake na baka shawara da kuma ‘'yar nasiha zan maka Nabil. Wace ce mahaifiyarka? Ya ce momi wace irin tambaya ce wannan? Ke ce mahaifiyata. Ba ni da wata bayan ke, ke ce dai ba kya so na. Ban san me yasa ba, kuma wallahi abin na damuna sosai. Na ga ke da su Anta Amina ba kwa faɗa. Kina son su sosai, ko dan ni ba mace bace, ko dan ni namiji ne. Ban sani ba momi, abokaina in naji suna hira a tsakanin su, suna faɗin abin da iyayensu mata suke musu, kuma suke nuna musu so da gata, har mamaki nake momi. Me yasa ni duba na samu daga wajenki? Ke ce ɗaya daga cikin waɗanda suka sa ni tsani mace a duniya. Ba zan ɓoye miki ba. Ke ce mace ta farko da ta sa min aƙidar ƙin duk wata mace, saboda ke ce kika haife ni. Amma ba kya nuna min so kamar yadda daɗi yake nuna min. Ke kullum cikin yi min faɗa da hantara kike. Ko abu daɗi ya yi min na kuɗi ko na siyayya, sai kin mai faɗa, ko ni kin mun. Kuma na ga ba ke wa ‘yan uwana mata da su ma ke kika haife su. Kuma in so ne, ni ya dace ki fi so, saboda ni ne auta, saboda na ji an ce an fi son auta, an fi kuma nuna masa so. Amma ni me yasa duba na samu daga wajenki, sai wajen daɗi? Kullum daɗi ne yake sa ni farin ciki, ke kuma ke ce mai sa ni ɓacin rai. Don haka na sa wa kaina aƙidar ƙin duk wata mace, saboda uwar da ta haife ni ma ta nuna tsanata, ba ta so na. To wace mace ce za ta so ni? Kuma duk da tsanar da na yi wa duk wata mace, na rasa me yasa ke na kasa tsanarki a zuciyata. Na gwada na gwada amma na kasa tsanar taki. Su ma ‘yan uwana mata na gwada na tsane su, amma su ma na kasa tsanar tasu. Duk da su ma ba sona suke ba. Kullum cikin ƙina da tsanata suke mini. Irin abin da kike min, su ma shi suke min. Na tashi babu ƙauna tsakanina da uwata da ‘yan uwana mata. Me yasa? Me yasa Mumi? Wallahi ina son ki a zaman ki na mahaifiyata. In na tuna da ni ba kya so na a cikin yaran da kika haifa, kin san irin kukan da nake yi? Kasa ƙarasa maganar yayi ya fashe da kuka, kamar ƙaramin yaro. Ita ma kukan ta sa ta je ta rungume shi tana rarrashin shi, har ta samu ya fara yin shi. Tunani ta fara yi a zuciyarta, ta fara magana ta ce, gaskiya ni ma ina da laifi babba. Dole ne na ƙoƙarin gyara komai don na samu ka gyaru. Allah sarki, ashe yana jin zafin abin da nake masa, ni kuma Allah ya gani don ya gyaru nake masa wasu abubuwan. Dole ne na ja ka a jiki sosai na jin ɗina, har ka gane ni ma ina son ka. Alhamdulillah, Allah na gode ma da ka fara amsar addu'a ta akan Nabil. Sauran Alhaji, sautin kukansa ne ya dawo da ita daga tunanin da take. Cikin ƙarfin hali ta ce, ya isa haka mana, haba Nabil ɗina, ina ka taɓa jin uwa ta haifi ɗanta ta ce ba ta so, sai dai ta ƙi halinsa. Wallahi Nabil ni kuwa ce ni ke son ka. Ka san yadda nake ji a raina saboda rashin jituwa da ke tsakanina da kai? San babu jituwa da fahimta tsakanina da kai, ka ƙi ka gane abin da kake yi, ba abu ba ne mai kyau. Wallahi kullum mutane na kuka da kai da rashin mutuncinka, da iko da taƙama irin naka. Duba abu ba ne mai kyau, duba na so kake yin sa, kuma ko na maka nasiha ba ji na kake ba. Ka san ya uwa take ji in ta ga ɗanta na yin abu mara kyau? Ka san ya nake ji in na sa ka a hanyar gyara ka ƙi ji? Nabil, me yasa kana jin maganar mahaifinka amma ni kuma baka jin tawa? Ai ya dace kai mana adalci, ni da mahaifinka. In ka ji tashi maganar, ni ma ka ji tawa, kuma ka zauna ka yi tunani. Da magana ta da ta mahaifinka, wacce ce za ta sa ka a hanya madaidaiciya? Daga yau ka zauna kana tunani. In na faɗa ma magana, kai ba ni ba ma har su babba. Duk wanda ya ma nasiha, kana zama kana nazari a kai, ka ji kuma Nabil, duk wanda ya ma nasiha wallahi masoyinka ne ba maƙiyinka ba. Daga ni har 'yan uwanka mata, wallahi duk muna son ka, muna ƙaunar ka. Ka canja ka gani, daga yau ka ga, in baka ji daɗin zama da mu ba, kuma za ka gane mu ne masoyanka. Na ainihi, shi ma Alhaji ba wai na ce baya son ka ba. A'a, samson da yake maka ya sa idonsa ya rufe baya gaya ma gaskiya. Komai ka yi wanda ba daidai ba sai dai ya goyi bayan ka. Ba zai taɓa yi ma faɗa ba don ka gyara. Kuma har ga Allah ba gata yake nuna ma ba. Nabil, kullum burina na ga ka gyaru ka zama kamilin mutum wanda kowa zai na alfahari da kai kuma kowa yana yaban ka. Baka taɓa yin tunanin ka ga yadda kowa yake tsoron ka ba, kuma a bayan idonka ka san zagi da tsinuwar da kake sha a wajen mutane, musamman talakawa ko ga 'yan aikin gidan nan. Ba ka yi musu adalci, kana wulaƙanta su, kana ci musu mutunci. Don kawai Allah ya maka arziki, su kuma suna zama ƙarƙashin ka. Kar fa ka manta dukanmu ɗaya ne, Allah ne ya yo mu. Yanzu in har kana so na kamar yadda ka ce, to kana jin magana ta. Ni ma kamar yadda kake jin ta mahaifinka ka ji? Allah ya sa duka ji abin da na ce, daga yau in dai za ka na jin magana ta, mun koma kamar abokai. Za ka ga gatan da zan nuna ma. Kai sai ma ka fi samun gata akan sauran abokanka. Yanzu ni ce abokiyar shawarar ɗana. Allah ya maka albarka. Ai duk ka ji abin da na ce ko? Ya ce eh momi, to ki yi haƙuri. Daga yau na daina duk wani abin da ba kya so. In dai ni ma za ki so ni kamar yadda kowace uwa take son ɗanta. Ni kullum burina da tunanina na gani ma kina nuna min gata da kulawa kamar sauran 'yan uwana. Yanzu me kike so na daina? Kuma ki faɗa min wallahi zan daina. Hawayen farin ciki ne ya fara zuba a idanunta. Hajiya Fatima kuka mai ƙarfi ta saki don murna. Da sauri ya je ya hau goge mata hawaye, yana rarrashinta, shi ma yana hawayen ya ce, Momi kina ɗaga min hankali don Allah ki shiru. Wallahi in dai ni ne na daina. Ta ce Nabil ka san kukan me nake yi? Kukan farin ciki nake. Yau Allah ya amshi addu'a da nake yi a kanka. Safe dare, cikin dare kullum sai na hana ido na bacci ina roƙon Allah akan ya shirya min kai. Kuma kullum ban fidda rai ba. Na san Allah mai amsar addu'ar bayansa ne, musamman addu'ar uwa akan ɗanta. Yanzu ni akan tsakaninka da Shatuwa nake so ku daina faɗa, so nake ka daina kula ta. Ko me ta maka kar ka ɗaga ido ka kalle ta, bare har ka yi mata magana. Kai ne mijinta, ba a san mai gida da kula matarsa suna raba abin kunya ba. Ka ga yanzu raini na neman shiga tsakaninka da ita, dan baka kama girman ka ba. Kuma ka bi nasihar da babba yake maka, sai kuma kan 'yan aikin gidan nan, su ma ka daina musu abin da kake musu, ka daina takura musu. Ya ce to momi duk zan daina, ko ban daina duka ba, zan daina wasu daga ciki. In har za ki ji daɗi a ranki, ki daina yi min abin da kike min, duk zan daina. Amma gaskiya ni fa wannan yarinyar ba na son ta. Ke ma kin sani, yarinyar kina ganin abin da take min ba ta da kunya. Kuma ni gaskiya ba zan iya kwana da ita a ɗaki ɗaya ba, don lokacin da zan kakkarya ta ma ba zan sani ba. Kuma ga shi kin ce na daina kula ta, in ta ɓata min rai, sai dai in koma ɗakina da ke kusa da ita, tunda da komai a ɗakin shi ma. Dan ni ba zan iya komawa ɗakin da ta kwana a ciki, amma duk da na ce yanzu in ta min laifi na daina kula ta, amma fa duk ranar da ta kai ni bango na ko gaji da abin da take mu, wallahi sai na ba ta mamaki. Ita ma ki ja mata kunne, ta daina shiga harkata. To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna rayuwarmu a yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.